Bibiyar shafin Freedom Radio Nigeria, ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka wallafa game da auren Malam Aminu Ibrahim Daurawa. To ga saƙonnin naku daga shafinmu na Freedom Radio Nigeria. Abdullahi Ali Jibril ya ce alhamdulillah, amfanin ilimi aiki da shi. Yayin da wasu ke biyan maƙudan kuɗaɗe domin yaɗa hotunan amaransu da nuna jin daɗinsu. Yau ga malam ya nuna ɓacin ransa da yaɗa hoton amaryarsa, wannan shine abin da ya kamata mu yi koyi da shi. Allah ya sa albarka ya kuma ba da zaman lafiya, amin. Maryam Usman Muhammad ta ce malam, mu ma masu izu biyun muna da ladabi da biyayya kuma ba mu da taurin kai. Muna da sauƙin sarrafuwa, a zo a jarraba mu a gani. To sai maman Bassam da ta ce wallahi ku cire, malam yayi Allah ya isa, domin na gani Freedom Radio ne suka ɗauke sauti. Don haka ku yi sauri ku cire duk wanda ya saka. Lukman Ibn Murtala ya ce insha Allah wannan auren da mu za a yi shi domin kuwa za mu halarta. Jamil Abdulkadir Umar ya ce masha Allah, Allah ya sanya alkhairi ya kuma ba da zaman lafiya. Abubakar Tahir ya ce a malam yayo masha Allah, Allah ya ba ku zama lafiya. Yayin da Abdulkadir Ɗayyab Turanke ya ce to ya Shek, ai da ma mu jira kawai muke mu zama attajirai mu yi ta sankame irin waɗannan hafizan Alƙur'anin. Allah ya sanya albarka, amin. Yayin da Abdulwahab Musa Muhammad ya ce masha Allah. Jamila Dan Juma ta ce malam yayi gaskiya. Sai kuwa saƙon Yahuza Muhammad da ya ce malam yana gargaɗi saboda tsaro da kuma kishin iyalinsa, Allah ya ba da zama lafiya. Yayin da saƙon Murtala Muhammad kuwa yake cewa masha Allah malam, Allah ya ba da zaman lafiya ne ɗorewa da kuma zuri'a ɗaya ba. To sai saƙon Buhari Muhammad Mande da ya ce Allah ya sanya alkhairi malam. Nazir Sadisu Haruna kuwa cewa yayi ya shek, ta yaya hoton ya fita, muna fatan alkhairi, Allah ya ba da zama lafiya. Bashir Isa ya ce Allah ya sanya alkhairi, sai kuma Aisha Almustafa da ta ce masha Allah. Baffa Musa mun jibir cewa yayi Allah ya shirya ya malam, ai wannan zamanin kusan babu abin da baya hawa kafofin sadarwa na zamani. Yayin da saƙon Nazir ya uzuga ya ce masha Allah, Allah ya sanya alkhairi, sai Hafsat Rabi'u Ummu Maryam da ta ce Allah ya sanya alkhairi, sai kuma saƙon Muhammad Ɗanladi da shi ma dai cewa yayi Allah ya sanya alkhairi ya kuma ba da zaman lafiya, mu ma Allah ya bamu. Sai kuma saƙon Muktar Ja'far duka dai daga shafin na Freedom Radio Nigeria da ya ce barakallah masha Allah, malamai magada annabawa. Ita kuwa Fatima Yusuf wallafawa ta yi ta ce tabbas malam Allah ya sanya alkhairi, tabbas hafizai kam sai malamai. Saboda yawanci su ne suka san muhimmancin su, duk da zaka ga wanda bai yi haddar ba ma ya san muhimmancin hafizai. Ya Allah ka bar mu da Alƙur'ani, ya Allah ka sa muna cikin masu cetonsa. Sai kuwa saƙon Ashbabu Yusuf Muktar da ya ce Allah ya ƙara wa malin lafiya, Allah ya albarkaci wannan aure. Karib Musa kuwa ya wallafa ya ce attajirai da malamai kaɗai, shi kuma malam talaka fa sai bakar jahila. Yayin da Hamid Yusuf Auta cewa ya yi gaskiya wannan bai dace ba sam, Allah ka shiryar da masu hakan. Yayin da saƙon Muhammad Almurshidi ya ce ai ina ga ana yaɗawa ne ba dan malam zai aure ta ba sai dan bajintar da ta yi. Wato musabakar Alƙur'ani mai girma, Allah ya sa alkhairi ya kuma ba da zuri'a ɗaya ba ya sa a yi ta haihuwar ahalin lahi. Saƙon Hassan Haruna ya ce masha Allah, Allah ya nuna mana ranar auren malam. Sai saƙon Abudar Zubairu da ya ce gaskiya ne mutane da za su mai da hankalinsu wurin neman masu ilimin addini. Shi kuwa saƙon Umar Yunusa Aliyu cewa ya yi Allahu Akbar Sheikh, ashe da gaske yake, daman kwanaki wani ya ce yana son mace mai imani da hankali da nutsuwa kuma mai hadda. Ya ce in na samu wannan ai ba za ka ji ba. Yayin da Haruna Sa'id Jigir ya ce masha Allah, Allah ya sanya alkhairi malam. Sabiu Ismail shi ma dai cewa ya yi Allah ya bada zaman lafiya. Sai kuwa saƙon Kwamar Yunusa Yahuza da ya ce masha Allah, Allah ya sanya alkhairi, mu ma Allah ya kawo mana irin su. To za mu karkare saƙonnin naku da saƙon Siraju Sadisu Awwal da ya ce Allah ya gafarta malam. Allah ya sanya alkhairi, amin ya rabbi. Muna godiya ga dukkanin masu bibiyar shafukanmu na Freedom Radio Nigeria.